To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ku saurara, za ku saurare mu da wata hira ta minti 4 tsakanin wani bawan Allah daga garin Mafara, wato wanda ya kira mu akan wannan hira da muka yi da wannan dattijo.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Zuwa, barka da
Kake ya gida, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, sunana Kabiru Ya'u Amita.
Malam Kabiru ya
Mai katifa da Alhaji Kabiru Ya'u Amita, kansila mai katifa Talata Mafara.
Na'am, to Alhaji Kabiru Talatan Mafara, na ji daɗi da wannan kira waya da kai. Alhaji Kabiru, ka ji hiranmu da Baba Audu kai kaɗai gayya. Wanda kai matsayin ka kana garin Mafara, me ka fuskanta a cikin wannan hira da wacce muka tattauna da Baba Audu kai kaɗai gayya da tijan nan?
To alhamdulillah, abin da na fahimci, na saurari waccan hira da aka yi da ɗiyan shi.
Na'am.
Shi wancan Aure Kai Kaɗai ga yawo da suka ce ba shi ne ba.
Na'am.
Wadda Al'amin TV ya yi.
Na'am.
Na saurari waccan hira da ka taɓa yi da shi, shi ma shi wannan bawan Allah mai cewa shi ne Aure Kai Kaɗai Gayya.
Na'am.
To kuma yau na saurari hira da ka sake yi da shi, ka zo har garin su again ka sake dan kana son ka walwale zare da abawa.
matsalar Na'am.
To duka hirar da ya yi ni kai da shi, inda na ƙara gaskatar da dattijon.
Na'am.
Matsayina nan ɗan Mafara.
Na'am.
Kuma matsayina na mai sha'awar dambe to ina ƙaramin yaro na gaskiya.
Na'am.
Ni Shago ba mu da nisa da shi.
Na'am.
Yake ni dai gaskiyar magana ban waye shi ba, amma yanzu haka ya shi ta cikin shi makwabciya ta ce.
Na'am.
Da jika shi ina tare da shi ana ce mai abu, duk wanda aka lata mahora ya san wani gwargwado ya daidai matasa wanda muke unguwa da su na Tudun Wada sun san da jikan Shago ana kira ne na abu.
Na'am.
To amma abin da na gaskata don wannan da cizon cikin yadda kai da shi da na saurara.
Na'am.
Shine da ya ce Shago ya sai da tumaki har bayan sun ƙara dambe sun sai da tumaki har rayuwar Shago ta ƙare.
Na'am.
Wannan duk wanda an mahora ya tabbatar da wannan kuma shi da wannan magana da shi wannan
da shi wannan dattijo yayi. Na'am.
Eh, to nan ne na ƙara gaskatar da magana shi da yi.
Shi magana dattijan, wato kana tunani a wannan magana da dattijan yayi hakikanin gaskiya tare suke zamani da Shagon, da abin da yake faɗa kana ganin ƙanshin gaskiya a cikin lamarin abin.
Eh. Eh, na ga ƙanshin gaskiyar magana wallahi.
Gaskiya ne.
Dan duk labarin da ya bayar kaga mu muna yara ba za mu iya kawo labarin komai ba don Dole sai an samu dattijo wanda akalla ya ga dandan.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Kuma insha Allah ni na alƙawarin zan shiga hagare Ekowaji.
Na'am.
Dinga ci gaba da haɗa ka da waɗanda na yi kallon damben Shago ɗin.
Na'am.
Don mu ƙara ji daga bakin su don aure wale.
Don aurewar wannan matsalar, gaskiya ne.
Wannan matsalar da izinin Allah na maka alƙawari.
To godiya muke yi a Alhaji Kabiru, kuma wannan gudunmawa kuma da kuka bayar saboda a fito da ƙanshin tarihi inda yake, a Allah saka da alkhairi, kuma dai muna nan ƙofar mu a buɗe take da duk wanda zai
Kabiru Abita daga Mafara. Alhaji Kabiru, Honorable Kabiru Kansila Amita daga Talata Mafara. Me sai da katifa.
Talatan Mafara ko?
Eh, me sai da Amita.
Eh.
Honorable Kabiru Amita.
Okay, Honorable Kabiru Amita, to godiya muke, Allah saka da alkhairi. Da wannan ƙoƙari kai ma ka fito mana da wani abu wanda ka dan fuskanta a cikin wannan hira. Kuma muna nan muna sa ido muna kuma baza kunne mu ƙara jin wani wanda ya san kishin kishin wani abu a cikin wannan labari, ko na dattijo ko na su 'ya'yansa, wanda gaskiyar lamari take a ciki. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma muna nan muna saurare a koda yaushe insha Allah rabi.
Allah shi taimako.
To godiya muke yi.
Ya godiya, Allah shi
Da an jima, Kabiru.
Allah shi ɗauka daraja, Allah ɗauka daraja.
Allah saka da alkhairi.